Wannan yana nuna cewa kenan babu wani lallashi da za su iya maka ka iya janye wannan shari'a da ka shigar, babu sulhu tsakaninka da su David Mark da su Atiku da Honorable, sai an ci gaba da shari'an nan.
To ai babu maganar lallashi, su ba halattattun 'ya'yan jam'iyya ba, sai ka shigo jam'iyya ne sannan in matsala ta samu a lallace wani, a ba wani haƙuri. To sai su yi rijista da asalin 'ya'yan jam'iyya, su bi ka'idar constitution ɗin mu, sannan su zo su mu zauna su gaya mana bukatunsu.
Irin yadda ake ganin ƙasa ta ɗauko harama, mutane suna ganin cewa 'yan adawa manya-manyan jigajigai Atiku Abubakar, Rabi'u Kwankwaso, Peter Obi sun dawo haka domin a samu dai 'yan adawa su kwaci mulki, kai kuma ka zo ka tsaya matsaya, wato ka kai kara kotu, ba ka jin wani ɗaɗɗar a zuciyarka misali?
Ba wani ɗanɗar da nake ji, ai sanannun mutane ne, mun na san su, sun san ni. Abun da suke saba shi ne suka zo su mana. Wa'annan mutane sun saba su shiga jam'iyya su haddasa fitina, su tsallaka su batta.
Dan yanzu misali waɗannan jigajigan adawa suka fita daga ADC, ba za su baka da tallar turmi ba misali, tunda jam'iyyar nan ta yi wurin shekaru 20 amma babu wanda ya nuna yana sha'awar ta yadda jama'a suka taso sai wannan lokaci.
Lalle ina so in tabbatar maka da cewa dama ba su shigo ta halattaccen hanya ba. Idan za ka shigo jam'iyya, ka shigo ta ƙofa, ka je ward ɗinka, ka yanki kati, ka je ka saka ka a rijista. Duk wanda ya ce maka muna yi dai don Tinubu ya koma ko don wani abu, su kuma suna yi ne don waye, don me? Wannan shafi faɗi ne, maganar banza ne, na yi watsi da ita.
To watsi da kai da ita ba zai wadatar ba, domin mutane suna cewa ka ja kaya a wurin su Tinubu kuma ma har jami'an tsaro aka baka. Ya za ka da wannan zargi?
To jami'an tsaro, ko kai yanzu ka je ka rubuta ka ce akwai kana da wani threat, za a baka jami'an tsaro. Ni dan Najeriya ne kamar kowa. Sunana Honorable Nasiru Bala, ni ne halattaccen shugaban jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya.
Kuma kai ne ka kai su David Mark ƙara har wato INEC ta cire su daga cikin bayananta.
Tabbas ni na jagoranci halattattun shugabannin jam'iyyar ADC da 'ya'yan jam'iyyar ADC domin kalubalantar David Mark da duk wannan ayarin nasa da suke ikirarin kansu su ne halattattu, ne shugabannin jam'iyyar ADC, domin ba su shigo cikinmu ba suka naɗa kansu, suke kuma faredin kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC.
To a mutane da dama sun ta tuntuɓar DW Hausa, suna son a tabbatar musu da labarin da suke gani cewa a matsayinka na wanda ka kai su David Mark ƙara a kotu, ka haƙura ka yi sulhu da su, ka ce yanzu ka dawo ka amince musu ci gaba da jagorancin wannan jam'iyya. Ya abin yake?
Wannan magana ce maganar banza, su suka sake kitsa irin wannan, kamar yadda suka fitar da wata takarda suke cewa na yi resigning, suke farfaganda, to the same hanya suka bi. Wannan magana ne na shafi faɗi, wadda ba dan jam'iyyar ka ba kuma na jagoranci jam'iyya zuwa ɓato wa jam'iyya haƙƙinta, kuma Allah ya yi hukunci a tabbatar da gaskiya, kuma mu zo mu ce wai mun ƙyale wasu saboda biyan buƙatar wasu. Ai wannan abu ne wadda hankali ma ba zai ɗauka ba.
Mun tattauna da Honorable Gudaji Kazaure, kuma ya zarge ka da cewa idan har ka ci gaba da tsaya akan wannan matsaya baka haƙura ba, arewacin Najeriya zai zarge ka cewa kai ne ka kawo Tinubu ko kai ne zaka haddasa shi ya ci zaɓe, wanda kuma tarihi ba zai manta da kai ba. Baka jin wannan fargabar?
Ni ban yi magana da shi ba, ban san shi ba, bai san ni ba, bai taba gani na ba. Don haka na tsinci maganarsa, babu wannan maganar da muka yi da shi.
Ko da ka watsi da zargin shi Gudaji Kazauren, irin yadda ake ganin ƙasa ta ɗauko harama, mutane suna ganin cewa 'yan adawa manya-manyan jigajigai Atiku Abubakar, Rabi'u Kwankwaso, Peter Obi sun dawo haka domin a samu dai 'yan adawa su kwaci mulki, kai kuma ka zo ka tsaya matsaya, wato ka kai kara kotu, ba ka jin wani ɗaɗɗar a zuciyarka misali?
Ba wani ɗanɗar da nake ji, ai sanannun mutane ne, mun na san su, sun san ni. Abun da suke saba shi ne suka zo su mana. Wa'annan mutane sun saba su shiga jam'iyya su haddasa fitina, su tsallaka su batta. Don haka dama mun san su, da suka zo za su nuna interest su cewa za su shigo jam'iyyar mu domin jam'iyyunsu suna fama da rikicin cikin gida. Sai muka observe cewa ai wa'annan mutane su suka kitsa wannan rigiman. To amma kafin kuma su shigo cikin jam'iyyar suka ayyana kansu cewa sun kori duk 'ya'yan halattattun 'ya'yan jam'iyya, sun naɗa kansu da wasu yaransu. Wannan ya zo mana da mamaki, shi yasa muka ce to bari mu bi hanyar doka, muna da constitution na Najeriya, muna da na party mu, muka ɗau wannan matsayin.
Amma Nafi'u Bala, idan yanzu misali waɗannan jigajigan adawa suka fita daga ADC, ba za su baka da tallar turmi ba misali, tunda jam'iyyar nan ta yi wurin shekaru 20 amma babu wanda ya nuna yana sha'awar ta yadda jama'a suka taso sai wannan lokaci?
Lalle ina so in tabbatar maka da cewa dama ba su shigo ta halattaccen hanya ba. Idan za ka shigo jam'iyya, ka shigo ta ƙofa, ka je ward ɗinka, ka yanki kati, ka je ka saka ka a rijista, ka bi ka'idar constitution ɗinmu ya ce sai ka yi shekara 1 ma tukunna kafin ka zama halattaccen memba. To wa'annan mutane sun shigo rana ɗaya kuma suka naɗa kansu shugabanni, kuma suka ce mutane su zo su ringa ba su kati. To kaga wannan shi ake kira hauka da rashin hankali.
Wannan yana nuna cewa kenan babu wani lallashi da za su iya maka ka iya janye wannan shari'a da ka shigar, babu sulhu tsakaninka da su David Mark da su Atiku da Honorable, sai an ci gaba da shari'an nan.
To ai babu maganar lallashi, su ba halattattun 'ya'yan jam'iyya ba, sai ka shigo jam'iyya ne sannan in matsala ta samu a lallace wani, a ba wani haƙuri. To je su yi rijista da asalin 'ya'yan jam'iyya, su bi ka'idar constitution ɗin mu, sannan su zo su mu zauna su gaya mana bukatunsu. Amma kuma ina so in tabbatar maka da cewa shekaru da jam'iyyar na yi, duk shekara muna tsaye da 'yan takara, kuma Allah yana ba mu nasara a cikin wasu gurare kamar yadda ka saba. Yanzu haka muna da zaɓaɓɓen ɗan majalisa wadda kuma mun zaɓi 'yan majalisu kala-kala. Allah ya yi yin sa ne kawai suka tsallaka tun shekarar da suka ci zaɓe suke komawa su APC. Amma muna da ɗan majalisa yanzu haka zaɓaɓɓe, kuma yana tare da asalin uwar jam'iyya, yana mana biyayya.
Za ka gaya wa 'yan Najeriya da ko da ba cikin ADC suke ba, waɗanda ba su da jam'iyya, amma kuma suna zargin ka da cewa ka kai 'yan adawa kotu domin Tinubu su yi amfani da kai don su karya 'yan adawa. Me za ka gaya musu don ka wanke kanka?
To wannan zance ne zance na banza wacce dama sun saba zargi irin wannan. Duk wacce bukatarsa ba ta biya ba sai ya zo ya fara wannan irin kakale-kakale. Idan ka duba ka kalli Atiku Abubakar, daga jam'iyyar PDP ya tsallako, kuma me ya faru ya tsallako? Fitina suka haddasa, buƙatar su bata biya ba ta taho. Idan ka duba Peter Obi, jam'iyyar Labour ya tafi, sai da ya tabbatar ya raba jam'iyyar, ya haddasa fitina, Allah ya bawa asalin masu jam'iyyar nasara a kotu, shi ma ya tsallaka ya fita. Idan ka duba Rabiu Musa Kwankwaso, tsallakawa ya yi jam'iyyar NNPP, dama tana na shekara 20, ya zo ya karɓe komai, ya canja mata logo, suka yi ta bugawa a kotu. Da aka kore shi shine rana suka yi ya dawo wurin, ya ce ya ayyana kansa cewa ya shiga ADC ta hannun 'yan ƙwace. To wannan ba abun mamaki ba ne don waɗannan sun yi, amma duk wanda ya ce maka muna yi dai don Tinubu ya koma ko don wani abu, su kuma suna yi ne don waye, don me? Wannan shafi faɗi ne, maganar banza ne, na yi watsi da ita.
To watsi da kai da ita ba zai wadatar ba, domin mutane suna cewa ka ja kaya a wurin su Tinubu, kuma ma har jami'an tsaro aka baka. Ya za ka da wannan zargi?
To jami'an tsaro, ko kai yanzu ka je ka rubuta ka ce akwai kana da wani threat, za a baka jami'an tsaro. Ni dan Najeriya ne kamar kowa. Kuma jami'an tsaro dama an creating ɗin su ne domin su kare rayukanmu da lafiyarmu da dukiyoyinmu. To ina fuskantar threat akan a gaban a wuraren waɗannan mutanen. Dole na rubutawa jami'an tsaro, shugabannin su, na to gashi ina fuskantar threat akan matsaloli da yake faruwa na siyasa. Don haka ina neman su bani kariya na jami'an tsaro domin mu ci gaba da gwagwarmaya kare demokradiyya.
Nafi'u Bala na jam'iyyar ADC, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.